To ma sauraro, batun da za mu tattauna a kai shine batun zanga-zangar ƙin jinin baki ta Afirka ta Kudu, domin abu ne mai muhimmanci da ya kamata mu kalle shi ta la'akari da cewar yau ce rana ta ka'ida da su masu shirya wannan zanga-zanga suka bayar, cewar daga ranar 30 ga watan Yuni shekarar nan da muke ciki, duk wani bako wanda ba ɗan ƙasar Afirka ta Kudu ba da ba shi da shaidar shiga Afirka ta Kudu ta ainihi, takardar lasisin shiga Afirka ta Kudu ta hukuma, to ko ya tattare nasa ya nasa ya koma inda ya fito, ko kuma duk abin da ya same shi Shi ya ja.
shi ya ja.
Yau ce cikar wannan wa'adi. Akwai wakiliyarmu da take can Afirka ta Kudu, wadda ta yi takanas zuwa Afirka ta Kudu, wakiliyar tashar mu ta Nigeria Info da ke Lagos, uwa Arewa Radio.
Takwara.
Eh, takwara Arewa Radio ta tashar Turanci, tana can. Bisa ga rahotanni da ta aiko mana, abin babu daɗi, saboda kusan zaratan matasa waɗanda suke kan wannan aƙida ko fahimta sun fito kwansu da kwarkwatarsu riƙe da makamai, sanduna ne, ire-iren makamansu na can wanda ba bindiga ba da sauransu, duk sun riƙe.
Wani abu mai lahani.
Mai lahani sun riƙe sun fito. Kuma ga abin da muka bibiya daga labarai da rahotanni, ƙasashe daban-daban sun yi ƙoƙarin ganin cewar sun kwashe 'yan ƙasarsu ta hanyar taimakon agajin gaggawa, an komar da su gida. A Najeriya, zuwa shekaran jiya, an ce akwai jirgi na mutum kusan 300 da ake sa ran za a taho da su. To amma kuma ba shi kenan ba, akwai gwamman mutane wanda sun baro gidansu sun taho ofishin jakadancin Najeriya Suna jira domin sai an bi wasu ka'idoji na cike takardu, tabbatar da shaida da sauransu.
suna jira.
Sannan babu wadatattun jirgi wanda zai ɗauko su ya kawo su gida. Ya zamto cewar suna tsakanin rai da kuma haɗari. Ko?
Kwarai da gaske.
Rayuwa da haɗarin.
Kwarai da wato abin da nake nufi a nan gurin, suna abin da a gurin su gaba kura ne baya
Gaba kura baya sayaki. Abin da Sisi Oge take faɗa shine cewar abin babu daɗi ga iyaye nan. Ta ce, "I can't lie, seeing the kids, women with multiple kids, knowing each one has a story of hope and despair, is making me sad and tearful. This world just so unfair. Humans need to do better for each other."
Kwarai da gaske haka ne. Wato abin yana da ban tausayi, abin da ido ba zai so ya gani ba ne ba, saboda abu ne wanda yake ratsa
Ga 'ya'ya, ga mata, ga goyo.
Ga goyo, rabe-rabe, ga abubuwa. Ta ce ba zan iya ganin ido na takaicin da na gani ba. Ni abin da nake kallo, kamar yadda take faɗa, dan adam ya kamata ya karramantu a matsayin sa mutum, saboda muzantawa dan adam abu ne wanda yake baya da daɗi, ko a ina yake dan adam ne shi.
Hukumomi a ƙasar Afirka ta Kudu sun baza jami'an tsaro don tabbatar da cewar wannan abin bai fice makaɗi da rawa ba. To amma kuma ya aka yi aka bari sai da aka kai ga wannan lokacin? Shin Afirka ta Kudu, mahukuntan Afirka ta Kudu ba su yi karatu ba a cikin abin da ka iya jewa ya zo na sanin cewar ita fitina farkonta ka sani, ba san ƙarshen ta ba?
Wato abin da nake gani, na kalli abin da yake faruwa yanzu a Afirka ta Kudu, da yau irin su Mandela, ɗan gwagwarmaya waɗanda suka ba da jini, suka ba da gumansu, suka yaƙi mulki na baƙin mulki na danniya na wariyar launin fata, da yau za a dawo musu da ransa a duniya, da Mandela ya zubar da hawaye, da zai ce mu baƙaƙe.
Ba mu tausaya wa kanmu ba, yau mu ne muke yan uwan mu haka a ƙasa irin ta Afirka ta Kudu in particular, duba da irin mawuyacin hali da wannan ƙasar ta shiga. Kuma abin duba a nan shine, duk wani abu da zai faru, in aka ce yau wata ƙasa ta baƙaƙe a cikin Afirka za ta yi irin wannan, to ita ce ƙasa ta ƙarshe da ɗan adam zai tsammaci za ta yi irin haka, saboda fararen fata sun gane wa manya-manyan baƙaƙe na South Africa gabaki ɗayansu bakar azaba, mulki na danniya, mulki na zalunci, mulki na cire haƙƙi. Su Mandela suka fito suka ce ba za ta saba bindiga a ruwa. Shekaru 27 ya kawo masa ya zaman kurkuku a Robben Island Prison da ke Afirka ta Kudu. Bai gajiya ba, bai tsorata ba, bai girgiza ba, bai kaɗu ba, bai kuma samu kashewar gwiwa akan struggle, fafutukar da yake da su da comrades ɗan gwagwarmaya irin shi. Babu abin da ya sa mutane suke kallon abin da ban sha'awa da ban mamaki da ban ta'ajibi da kaɗuwar zuciya, yadda ƙasashe da yawa a cikin Afirka baƙaƙe su ma suka miƙe, suka tashi, suka yi tsayuwa irin ta daka, suka goya mutanen Afirka ta Kudu baya domin su samu yanci daga wannan baƙin mulki, saboda ba ƙaramin baƙin mulki fararen fata suke ba da sunan wariyar launin fata, abin da ake kira apartheid. Najeriya, idan aka riga aka duba tarihi yadda ta shiga cikin wannan liberation struggle din, fafutukar neman yanci, tana da rawar da ta taka. Wannan ya jawo mata bakin jini a idanun ƙasashe na yammacin duniya. Me zai sa shugabanninta su dage kai da fata sai sun raka mutanen Afirka ta Kudu wajen fafutukar neman yancinsu? Kamar yadda muka tattauna a cikin shirin Mu Tattauna a makon da ya ga makonni da ya gabata, wannan shine karo na biyu da ba zan manta ba a inda muka yi doguwar bita akan wannan tsari, mummunan tsari, tsari irin na zalunci na wariyar launin fata. Mun kalli abin ta fuskar diplomasiya. Kamar yadda nake faɗa a fashin baki na ce duk ƙasa ta duniya ya kamata a ce tana da tsari, protocol ɗinta na karɓar baki, baƙi waɗanda za su zo 'yanci rani, akwai waɗanda za su zo domin gudanar da harkoki na kasuwanci wanda suka ɗora akan halacci, akwai baƙi na haure wanda za su zo ta barauniyar hanya, waɗansu ma suna aikata laifuka. Dan idan aka tsaya aka dubi doron abubuwan da suke faruwa, akwai waɗanda suke zuwa South Africa ɗin nan ta barauniyar hanya, akwai waɗanda kuma ba sa bin ƙa'idar dokokin shiga ƙasa. Kuma duk wani abu ne, in ma akwai hakan, ai babu abin da yake magance duk wani misunderstanding da rashin fahimta, dole sai an yi amfani da alaƙa irin ta diplomasiya. Gwamnatin Najeriya, gwamnatin sauran ƙasashe, tunda ba mu kaɗai ba ne a South Africa ɗin a matsayin bakin haure, akwai makotanmu daga Afirka baƙaƙen fatar waɗanda suke South Africa. Ita kuma South Africa, abin da ya kamata ita gwamnatin ƙasar ta duba da mahukuntanta, su ma duk yanzu idan aka je aka yi bincike 100% suna da 'yan ƙasarsu da suke cirana waɗansu ƙasashe. A ita alaƙa ta dangantaka alaƙa ce wanda ba ka ce kai kai kaɗai ne ake zuwa ƙasar ka domin a zauna a yi zaman cirani, zama irin na harkoki. Kai ma akwai 'yan ƙasar ka da suke zauna a waɗansu ƙasashen suke kama wuri zauna. Shi yasa kullum abin da nake emphasizing a irin wannan shirin na kan ce, in akwai doka a ƙasa, duk wanda zai shiga ƙasar wani, in dai akwai doka a shimfiɗa wadda ake bi a shiga. Tunda in kika duba, suka ce baƙin haure waɗanda ba su da takardar izinin zama. Ana ba da misali na ce ko Saudiya da muke gani, ai yanzu haka mutanenmu da sauran waɗansu da suke ƙasa mai tsarki da zaman kamuri zauna ba su taɓa fuskantar lokacin da suke samun tsangwama, illa iyaka ta South Africa. Tunda muka fito a cikin nahiya, za mu ga abin yana da kusanci, mu kalle shi da yadda yake faruwa. Saudi Arabia ɗinnan da muke magana, duk wasu baƙi waɗanda zama ne suke na kama wuri zauna, a daidai lokacin da hukumomin ƙasar suka fito da wani tsari na sabunta yanayin taswirar ƙasar Saudi Arabia ɗin a ƙarƙashin tsari na modernization, su ma sukan gaya mana ta waya, sukan ce yanzu zaman Saudiya ba irin zaman da ba ne. Akwai gurare na gargajiya a ƙasar Saudi Arabia a cikin Makka wanda yanzu an rushe waɗannan gurare, ana sake sabunta taswirar ƙasar domin ta zo daidai da yanayin kamar irin su ƙasar Dubai ɗin da ake magana. Kin gan ana maganar modernization a Middle East, na sake fasalin gari da mai da garin birni na gaske.
Da kwaikwayar wasu abubuwa na taswira da suke kawata gurin sabanin da su ma al'ummarmu da suke Saudi Arabia fuskantar matsala suke. Kuma za ki ji an ce bakin haure waɗanda ba su da takardar izini. A maka dama idan baka da abu guda biyu, kuma kullum a cikin gudu kake, kana gudu, kana shiga rami, kana faɗuwa, jiwa zai irin immigration officials nan nasu su biyo ku, ku taho a guje, ku gudu ku faɗi, ana tabin ku ba ku da ku. Dama abu guda biyu ne zai tsirar da kai: walau kana da takardar igama wadda ita ce resident permit, walau kana da tabi'iya wadda ita ce take mai da ka citizen, ɗan ƙasa cikakke. In dai ba biyu, baka da ɗaya a cikin biyun, shi ma baka da zaman lafiya da kwanciyar hankali. To amma inda na South Africa yake nema bambanta, amfani suke so su da wani tsari wanda yake da alaka da aikata ba daidai ba wajen ganin an yi wa mutane, al'umma, mutane korakari. Yanzu kamar yadda wannan wakiliyar takwarar Arewa Rediyo da cikin Lagos sashin Turanci, kamar yadda ta yi narrating ɗin ordeal ɗin, ta faɗi irin takaicin da ake fuskanta. Ba haka ya kamata a yi ba. Ko da sun zo ba su da permit, ai amfani da lallashi, ai amfani da karamci.
To amma mu koma baya kaɗan na abin da ya mujaza dukkanin wannan tashin hankali da sato kasa katsi da abu na rashin daɗi da ake gani. Kacokan a iya cewa laifin mutanen ƙasar Afirka ta Kudu ne ko a'a su baƙin da suka je can suka tsari halaye wanda ya yi prompting, ya jawo aka fara kyamatar su, su ne asali, su ne sila?
zaman
Saboda abin da aka yi kuka da shi shine cewar na farko laifuffuka da waɗannan baƙi, wasu daga cikin waɗannan baƙi suke aikatawa, akwai laifuffuka na yawaitar harkar tsafe-tsafe, akwai na harkar daba, akwai harkar damfara, fashi da makami, suna ƙwace musu matansu da sauransu dai. Sannan uwa uba, a jimla abin da su matasan Afirka ta Kudu suka yi kuka da shi shine cewar bayan waɗannan laifuffuka, ya zamto cewar waɗannan baki sun zo sun yi babakere akan damarmakin su. Waɗannan abubuwa abubuwa ne na dubawa. Eh, shi bako in ya zo, shi mutum duk inda ya je da nufin yin rayuwa, yana ƙoƙari ne ya sama wa kansa maslahar da zai samu ya yi wannan rayuwa a wannan gurin.
Mai zauna lafiya.
Ya zauna ya rayu, ya zauna lafiya. Zai yi sana'a, zai ci abinci, zai yi auratayya, zai yi mu'amala da sauransu.
To ai idan biki manta,
Mahukuntan Afirka ta Kudu me yasa ba su yi nazari mai zurfi don kawo mafita akan wannan abun ba?
To gaskiyar magana, ai farkon wannan shiri da muka yi ko a shirinmu na baya, na nuna cewa ai duk wata ƙasa da kika sani a duniya tana da doka, kuma duk mutumin da ya ce ba zai bi dokokin ƙasa ba da ka'idojin ƙasa, bai nemi ya zauna lafiya ba. Ana ba da misali, na ce a cikin Afirka ban taɓa ganin ƙasar da ba ta da sharaɗa masu tsaurin gaske na shigowa ƙasar ta. Kowa da kika, every Tom, Dick and Harry, kowa da kika gani daga can, daga nan, daga nan, daga arewa, daga kudu, daga yamma, daga gabas. Mu idan kika duba, Najeriya tana ba da soft landing ga baki ba tare da an kafa dokoki masu tsaurin gaske ba. Nan na shiga mota wani lokuta daga nan zuwa Daura, akwai wani border post, wani guri da jami'an immigration na shige da fice suke fito da mutane ana bincike. Bayan an gama fito da mutane, mu da aka ga mun yi kama da 'yan Najeriya, ba a tambaye mu ba. Waɗanda kin san yau da gobe ma'aikatan suna gane baki waɗanda suke shiga suna fita. Daga nan zuwa Jamhuriyar Nijar ta hanyar Daura ne, abu ta Gongolan, abu wannan boda su mai Mujiya, da waɗanda suke bi ta Maraɗi, da waɗanda suke bi ta Maigatari, da waɗanda suke bi ta Babura, duk gabaki ɗaya waɗannan border points ɗin da ake bi sun san su yau da gobe idan suka kalle su. Bayan duk an je an yi abin da za a yi, mun dawo cikin mota muna tafiya, sai na ji ɗaya daga cikin waɗanda muke ciki da su, wanda su 'yan Jamhuriyar Nijar ne, suke cewa ta aini tun da na tunkaro border post ɗin nan, gabana bai faɗi ba. Na san abin da muka saba muna miƙawa kada a bincike mu, irin binciken nan na kwakwaf. Ai mu da 'yan Najeriya mun zama kamar ɗaya. Yana ta faɗa yana nuna cewa ya wuce, ya fi shirin masaki, bai taɓa girgiza ba saboda protocol ɗin da ake bi a wuce, shi bai gan shi mai tsauri ba. Sai na tambaye shi na ce, to kai bawan Allah, na ji yanzu tunda anan cikin Najeriya muke magana, da ni yanzu da nake magana da kai zan je garin ku.
Abin da kake faɗa yanzu a nan, kana ganin zan samu irin wannan treatment ɗin idan na ji na haura cikin iyaka na shiga Jamhuriyar Nijar? Ce, "Haba malam, ai kai da kanka zaka je kai gaisuwa ka durkusa a gaban ma'aikatan, sai sun ga kayan shigarka, sai sun ga takardar laissez-passer," abubuwa da yawa da ya dinga zanawa. Ya ce ba wai haka kawai zaka shigo ka cika cikin ƙasar mu ba. Na yi mamakin irin wannan amsar da ya bani. To sai tuna mun cewa a to shikenan, a dokokinmu ne aka samu matsala, ko kuma a jami'an da aka aje su duba dokokin shiga wata ƙasar ne a gurinsu aka samu wannan matsala? Tambayar da na tayo kaina an muka rabu da shi kenan. To saboda haka idan mutanen South Africa kila da a baya ba su ga irin waɗannan abubuwan ba, shi dama tsari irin na protocol na diplomasiya ai guda ɗaya ne. Duk ƙasar da zaka shiga a duniya da duk bakin da za su shigo. Da na duba, wato sai nake ganin akwai matsalolin da suke tattare da irin wannan abu. Na farko dai, ita alaka tsakanin ƙasa da ƙasa ana yin ta ne don kyautata bukatun juna. Kuma duk ƙasar da aka ce ana da alaƙar diplomasiya da ita, shugabanni tsakanin ƙasashen nan ya kamata su kalli menene abin da za a yi don tabbatar da cewa walwala tsakanin ƙasa da ƙasa ba a shiga cikin wani yanayi na rashin jin daɗi ba. Ai doka ba ƙarya ba ce ba. Kowace ƙasa, duk inda aka ce an saki doka, to sai an sami matsala ta tabbatar da abubuwa da yawa ba za su tafi daidai ba. Dokar ƙasa doka ce, kowace ƙasa tana da doka. Amma duk mutumin da aka ce ya shigo ƙasar ka, ai bakon kai. Sannan kuma kai ma kana da yanci ka san wani irin bako kai. Ai ko yanzu misali yadda ake fuskantar matsalolin tsaro a Najeriya, ai mutane da yawa waɗanda ake girmama tunaninsu da ra'ayinsu, shugabanni na al'umma, kullum ana ba da fatawar kan cewa ka san bako idan ya zo bakunta gari, ya zo bakunta birni, ya zo bakunta unguwarku, yana da kyau ka san kowane ne shi, saboda kar ka je garin karɓar bakuncin bako ka rufe ƙofa da barawo. Yanzu da yawa matsalolin tsaron nan, sai mutum ya shigo da wata ƙasa daga wasu gurare inda ake aikata ta'addanci waɗanda suka fara addabar ƙasar nan, sai mutum ya zo gari, daga zuwa sai ce yana so a bashi gidan da zai zauna. Masu alaka da samar da irin wannan gidajen wasu ba ruwansu, kawai kuɗin takalmin da ake ba su shi ke damun su. Shikenan, ga wani gida mutum ya zo, idan za a ba da gidan nan a naira 200,000 ko 300,000, sai a ga bako ba a tantance menene mission ɗinsa ba, me ya kawo shi ba, wani bincike da za a yi. Sai a ce gidan nan in kana so mai shi ya ce 500,000 za ka bashi. Nan take sai ya ɗauko waya ya ce ba mu account number, sai ya rubuta, sai ya turo maka kuɗin, sai ka je ka bayar. Ka ɗan yi wata 'yar walawala da za ka yi tsakaninka da mai gidan, bai ma ya san yadda kuka kula da wanda ya karɓa gidan ba. Wani ma za a iya tambayar sa a ce ka san wanda zai zauna a gurin, ka yadda? Mutum sai ya rantsuwa ya lashe takobin cewa wannan mutumin kowa ya san shi, ba bako ba ne. Dan abin da zaka samu, ka san ba haka ba ne abin da ka faɗa, ka cutar da al'umma. Daidai don wannan lokacin da ake fuskantar matsalolin tsaro, ba ga kai da aka zo kanka ka nema wa mutum wajen zama ba, a'a, abin duba daga inda ya fito ya kamata a tabbatar da cewa bakon nan daga ina yake. Ai ba daga sama ya faɗo ba, ko su halittu ne daga sama jannati suka jefo shi ƙasa ba. A'a, dole yana da tsani da matakin da ya bi. Duk ire-iren irin waɗannan protocol ɗin ba ma bin su ne, amma suna da muhimmanci. Yanzu South Africa ɗin sai yanzu suka fara kuka cewa baki suna yin abubuwa da suke da alaka da rashin jin daɗi, maganar ƙungiyoyin tsafi, maganar fashi da makami, maganar sace-sace, maganar duk wani abu da baya da daɗi. A duk wannan abubuwan yana da alaka da yadda aka bari aka shigo. Akwai waɗanda suke bin barauniyar hanya su taka duk wasu dokoki na protocol na shiga ƙasa domin kawai su gansa irin wannan ƙasashen, ba kuma Afirka ta Kudu ba, ko Europe da America ma, ai ana zuwa ta barauniyar hanya duk da irin tsoron. Har ma nakan tambayi kaina na ce yanzu kamar waɗannan manyan ƙasashe na Turai, har a waye gari akwai mutane da suke yanko tafiyar ƙasa daga nan Najeriya su bi ta Jamhuriyar Nijar, su bi ta Algeria, su bi ta Libya, su bi ta ina ne, a yanka ta kogin Mediterranean Sea, a fada Italy, daga Italy ka shiga Turai kayan da nayi wani ka gashi har birnin America. To abin da zai baka mamaki, idan kai a matsayinka na bako da zaka je wata ƙasa ka yarda da mission ɗinka na gaskiya ne, me zai hana ka bi dokokin da aka tanada na shiga wannan ƙasar, dan kada ka je gurin ka fuskanci wata tsangwama kuma ka dawo kana kuka?
Ba wani zaka zarga ba, kanka zaka zarga. Akwai ka'idoji na shiga ƙasa, akwai duk wani protocol na diplomasiya da ake bi. Me yasa kai baka so ka bi ba? Tun daga lokacin da ka taho da tsarin da ka bi da yadda ka zo, ka nuna kai ba mai gaskiya bane ba, mai kare doka ne. Sannan kuma su hukumomi, abin da ya kamata su kalla, duk wanda zai shigo ƙasar nan ya shigo ne akan izinin da ya shigo ƙasar nan, tunda kowace ƙasa tana da dokoki. Ko Najeriya yanzu da ake shigowa barkatai ta wasu point of entry da ake shigowa, ni ma na kan kalli beken hukumomi da mu muke da wani tsari da yake bada soft landing. A'a, tsaba kirki ce yasa muke kallon tun da Najeriya giant of Africa ce, giwa ce a cikin Afirka, muka bari mu ai mana abin da karamar ƙasa ba za ta yadda ai mata ba. Wannan ba hujja ba ce. Ya kamata mu ma a ce muna da tsauraran dokoki na shigowa na ka'ida dan baki, kada baki su dinga kurara mu musan wani irin baki bane ba, su zo su zame mana alƙaƙai a cikin al'umma, a zo ana aikata wasu abubuwa. Tunda galibi za ki ga matsalolin tsaron nan da ake fuskanta, daga lokacin da aka ce ga wani bidiyo clip da yake nuna yin ta'adda daga harsunan da waɗansu suke magana. Yanzu lokacin da ake Boko Haram, farko farko sanda abin ya kai tsamari, video clips za a nuno na su waɗannan 'yan Boko Haram suna magana, kaji mutane suna cewa daga ji ka san ba 'yan ƙasa bane. To tunda ba 'yan ƙasa bane, tun fil azal ya aka suka shigo cikin ƙasar matuku? Yanzu idan kika tsaya kika duba wannan yakin da aka yi lokacin da Gaddafi yana mulki a shekara ta 2011 da aka yi masa kisan gilla, Libya ƙasa ce a cikin Afirka. A lokacin da Gaddafi yana jajayen sawun shi, babu wata ƙasa a cikin Afirka da ta tara muggan makamai kamar lokacin Muammar Gaddafi. Amma da aka yi masa kisan gilla a shekara ta 2011, sai ƙungiyoyi daban-daban suka daka wa makaman Gaddafi wawa. Irin muna makaman nan aka yi musu kwasar karan mahaukaciya. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo arms proliferation na yaɗuwar makaman a cikin Afirka. Tunda kuma Afirka tana da ƙasashe da muke da alaƙa daban-daban, akwai matsaloli na kan iyaka, ya kamata a ce an samu hulɗa. Duk wanda ya shigo wata ƙasa yana baƙo. Ko lokacin da shugaba Muhammadu Buhari, Allah cikin sai na gwamnati, ya ce da yawa daga cikin makaman da suka yaɗu suna ɗaya daga cikin makaman da suka yaɗu a cikin ƙasashe har cikin Najeriya ma sakamakon faɗuwar Gaddafi a shekara ta 2011. Duk waɗannan abubuwan da border security da ake magana, duk abin da yake da alaka da tsaro na kan iyaka, abu ne da ya rataya akan hukumomi, dan dole ne a tsari irin na doka duk wanda zai shiga wata ƙasa, labid da an yadda ya shiga ƙasa, to a yadda da cewa akan dokokin ƙasa ya shiga. Ni ina na akan bakana, daga lokacin da aka ce kawai saboda wani hospitality na ko muna karɓar bako ba tare da mun kyamaci bako ba, ba haka tsarin yake ba. Inda a zamani da an karɓi bako babu tsoro, yanzu da duniya ta canja, in zaka yanzu ko bako ne zo cikin unguwa, ce a nuna mai gidan mai unguwa. Ba wani mai unguwa da zai ganka ka ce wai guzurinka ne ya kare, ka taho daga gari kaza, ko wani abu ne yake faruwa, ko ka rasa duk wata dama, ko ka zo jin dan uwanka baka san inda yake ba, ya ce zo shiga cikin soro na ka kwanta, babu shi a yanzu. Me yasa wanda da kuma an da ka ga bako kana murna, kana rawar jiki, kana annashuwa, kana so ka zame masa mai karamci, yanzu karamcin ba zai yiwu ba.
Da da yanzu ba ɗaya ba.
Da da yanzu ba ɗaya ba ne. Saboda haka idan muka duba case ɗin Afirka ta Kudu, abubuwa ne waɗanda yake suka zo a sauyi irin na zamani. Kullum abin da yasa na buɗe da cewa da mutane ne waɗanda suka goge suka duba tarihi, to da ba su haka ba. To amma kuma in ka bi ta ɓarawo ka bi ta mabi su, saboda abin yana da buƙata a kalli abin a doro irin na adalci, saboda doro irin ɗan ƙasar abin da suke koka, kuma da irin matsalolin da suke koka, ba wai babu su bane ba. Matsalolin nan dama akwai su. In aka duba a can baya baya, kusancin baya, ai irin wannan matsalolin ba su faru ba. Sannan kuma su da suke kukan cewa duk wani abu wanda nasu ne an tauye musu, baƙin haure daga ƙasashe na waje sun zo sun yi kaka gida akan irin damar da 'yan ƙasar ya kamata su samu, wannan kuma responsibility ɗin hukumomin su ne, saboda su ya kamata a ce sun tsaya sun duba. Ai idan wani daga wata ƙasa zai shigo ya amfani dukiyar ƙasar ku, ya amfani damar ƙasar ku, ya amfani duk wani opportunity na dama a ƙasar ku, ba kaman ɗan ta ba, ba kaman ɗan ƙasar ba. Ai bayan da za a mai doki koma ƙarshen bayan doki. Saboda haka idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa duk wannan matsalolin da ake gani ana fuskanta, tun abin bai kai matsayin tsoratarwa ba, ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki ƙwaƙƙwaran matakin yin amfani da diplomasiya wajen sasanta.
Yanzu dubiyan da ga matasan na akan titi, ko ba su ne nake gani?
Masu nan.
Ga su nan da sanduna da gariyo da duk wani abu da masu ɗaukar duwatsu, ga su nan yanzu ana nuno su.
To yanzu wannan ai ya isa itayarwa da mutum hankali.
Ya isa tawo da mutum hankali. Kuma dama shi tsari duk inda aka bar shi daga farkon fara shi, to ita wuta, me ake cewa, sanda tun tana ɗanya ake lankwasa ta, amma idan ta bushe ka ce za ka yi amfani da ƙarfi, sai dai sandan ta kare. Ki duba a cikin Afirka, kuma duniya tana kallon mu. Kuma idan kika riga kika duba, ai wannan wani abu ne na abin takaici. Duk wanda yake cikin Afirka ta Kudu, in dai bako ne, kamar yadda suka faɗa, wanda baya da cikakke shaidar zama, kai mai cikakke shaidar zama a Afirka ɗin, ai akwai abun nan da ake kira case na mistaken identity. Ko ma kana da Ko kana da takardar zama, yanzu a cikin irin wannan
Shine maganar. Yanzu yau ranar aiki, ranar Talata.
Ranar Talata.
A ce wannan dandazar al'umma sun fito Sun ajiye mai ofis, mai kasuwa, mai makaranta, da an aje komai an fito haka ana wannan sowa, ana yeho a makamai.
Da makamai. Wani ma gashi Ko riga babu a ciki.
To yanzu da shikenan wani da ya zabura, tun abu ana yin sa a cikin lallami da lumana, da ta kaɗa wani ba gaskiya, Ta kaɗa wani ba daidai ba, yanzu shikenan sai ka ji ana kone-kone, an fara doke-doke, an fara yanke-yanke.
Kashe-kashe.
Kashe-kashe, shikenan.
Saboda yanzu idan kika duba yanzu, ko mai resident permit ɗin, ɗauki mutum cewa ta hanyar da ta dace ya shigo South Africa, in dai ba ɗan ƙasar Afirka ta Kudu ba ne, ba na jin yana da wani karsashi ko jarumtaka ne ya fito yanzu akan titin nan. Yanzu waɗannan matasan ne zaka kalle su ka ce kana da takardar shaida, kafin ka zaro ta daga cikin wallet ɗinta wani ya ɗora maka gora a tsakiyar kanka. Ai abin takaici ne. Shi yasa irin wannan stormy yanayi mai rudani ake gudun shi. In abin mai faruwa ya faru, deadline ɗin nan ya ƙare, ƙalubale yana wajen shugabannin Afirka ta Kudu su zo su zuba wa wutar ruwa. Aftermath ɗin idan ya zo, an riga an gama waɗannan abubuwa. Muna cikin gani kuma ga attacks na drones a Sudan. Kai, duniya makwantar rikici ce da wabara gusan wasu gini da abubuwan da bomb da wannan drones ɗin ya sauke ƙasa. To mu koma wancan issue ɗin na South Africa ta Kudu. Gwamnati ya kamata a ce ita ta yayyafa wa wutar nan ruwa. In an zo an zauna kuma a sake sabon lale. Wannan magana ce ta tsakanin jakadu na ƙasashe daban-daban. Duk ƙasar da South Africa ta tsara da alaƙa da diplomasiya, akwai jakadun ƙasa a cikin Afirka ta Kudu, akwai jakadun Afirka ta Kudu a ƙasashen da Afirka ta Kudu ke kawance da su. Dole ne sai an yi samun ɗin ambassadors. Harka ce ta diplomasiya, dole a kira juna a zauna a teburin sulhu. Yaya aka yi aka faru da irin wannan abu? Wani mataki za a ɗauka don kaucewa irin wannan abu? Ita alaka ba ta ƙari. Yanzu wani daga lokacin da ya yi sa'ar barin Afirka ta Kudu, ko an gyara ko an shirya ko an zo da tsare-tsare, akwai wanda irin ta'ajibi da ban tsoron da ya gani akan titunan Afirka ta Kudu, ba na jin zai iya dawowa, ko da yana da permit, ko da yana da takardar shaida. To saboda haka wannan wani abu ne wanda mu a ƙasashe na duniya, in kika duba yau, mu muke tsangwamar kanmu. Yanzu ƙasashen Turawa idan kika riga kika duba, baki baya da wata daraja. In aka duba tarihin baki, ya duba tarihin kanshi, duba abin da yake faruwa a America. Har yanzu akwai racism a Amurka, akwai kin jinin fatar wasu jinsi wanda har yanzu ba a daina ba. Abubuwa da suka faru waɗanda tarihi ya nuna mana, abin da ya faru da irin su Malcolm X, abin da ya faru da irin su Reverend Martin Luther King Jr., abin da ya faru a Watts Rebellion wanda aka yi a California a shekarun 1960, irin matsalolin da baƙaƙen fata suka fuskanta da cinikin bayi da aka yi, da duk abubuwa da suka zo tare da takaici. A ƙasashen Turai menene ba a gani ba? Afirka ta Kudu ɗin nan da aka yi wariyar launin fata, ba Turawan ba ne suka gallaza a baƙaƙen, suka nuna baki ba da daraja a duniya. Shi ma wannan wani point ne da shi kuma 'yan Afirka baƙaƙen su kalli irin gashin kumar da aka fuskanta a hannun Turawa, ba ma a Afirka ta Kudu ba, a sauran ƙasashe, part of the globe na duniya. Saboda haka ai mu ya kamata mu kalla mu yi wa kanmu gata. In mun ƙi junanmu, in wani ya ƙi mu wanda fata ta bambanta ma shi nasa ma sakka ce in aka duba. To amma duk wani abu ne wanda yake da alaƙa da diplomasiya, wani abu ne wanda yake da alaƙa da shugabannin ƙasashen da suke da alaƙa ta jakadanci, da su zauna su gano menene makasudin kulla alaƙa tsakanin ƙasa da ƙasa, waɗanne haƙƙoƙi ne ake karewa al'ummar da suke wanzuwa suna mu'amala a junansu.
Waɗanda dokoki ne aka shimfiɗa waɗanda za su ba da damar kada a fita ɓarauniyar hanya a cutu? Me za a yi gaba domin kare ibtila'in gaba, wanda tun da wannan ya riga ya faru, gashi kuma a cikin faruwa yake dace? Amma daga lokacin da aka ce wutar ta kwanta, an dawo, kila abubuwa sun yi normalizing, sun dan fara daidaituwa ko sun daidaitu, shikenan kuma muna tunanin cewa a cikin wannan yanayin za a iya dawwama ba tare da an kwata yar gidan jiya ba. Shine babban abin tambayar da ya kamata a yi kenan. To gaskiyar magana, abin yana da buƙatar gyara ƙwarai da gaske, babban magana ce.
To yau ce dai ranar da aka fito, kuma ana sa ran cewar mahukunta a Afirka ta Kudu za su yi yiwuwa wajen ganin cewar an tari ko menene ka iya tafiya ba daidai ba a cikin ita wannan zanga-zanga da ake kan gudanarwa a yau. Kuma kafafe na yada labarai na gida da na ƙetare na nan kunnensa a ƙasa da kuma idan zunan su buɗe don ganin yadda za ta kaya domin ruwaitowa duniya sanin.